Fasiki ne, kashi na 12. Kamal ko dama bai taɓa ganin ta ba sai ranar, shi yasa gaba ɗaya hankalinsa ya tafi a gurinta, ya ma mance da Maina suke tare. Barin gurin Maina yayi, duka Majid ya kai wa Kamal ya ce, "Kai, kallon ya isa haka mana, kar ka sa 'yar mutane ta faɗi," ya faɗi yana dariya. "Majid, who is she, please?" cewar Kamal cikin zaƙuwa. "Zara's best friend, Jidda," ya bashi ansa. Murmushi Kamal ya ce, "Allah ya sa rabona ce, amma batu na gaskiya ni fa na yi mata." Watakan har ma ka aure ta. To duk zalamarka wallahi sai ka jira, abin layi ne, sai an fara da ni tukunna." Suna dariya suka rankaya cikin falon don yi wa yaron huɗuba. A falo suka samu Mami suka gaishe ta. Amsawa ta cikin sakin fuska ta ce, "Ku ƙarasa ciki, Jidda ta zo suna ciki." Umarninta suka bi, suka nufi ɗakin, bakinsu ɗauke da sallama suka shiga. Zaune take ta runguma bebin yana shan mama. Jidda ce ta amsa sallamar, yayin da ita uwar gayyai ta yi kicin kicin da fuska. Da ƙyar ta amsa gaisuwar Kamal, don shi ma haushi yake bata. "Majid, kun dai yi mana wayo, bebinmu da abban shi yake kama," cewar Jidda cikin fara'a. Murmushi Majid ɗin yayi ya ce, "Ƙarfin jini aka fi ku. Jidda, da shi da sauran ƙannen shi da za ta haifo min duk ni za su biyo. Uwar waye za ta haifa maka wasu 'ya'yan? Lallai ɗan iska ne kai na gidi," cewar Zara cikin zafin rai. Daga Jidda har Kamal maganar ba ta yi musu daɗi ba, shi yasa Jidda ta ce, "Me haka Zara kike yi? Ta ya za ki dinga ce masa ɗan iska a gaban shi? Why Zara? Ba ɗan iskan ba ne ko ƙoƙariya aka masa? Tsabar iskancin shi ne fa ya janyo zuwan wannan yaron duniya ta dattin zina. Wallahi ka cuce shi, ko shi na san ba zai yafe maka ba," ta faɗi hawaye na biyo idanta. Maganar tawa Majid zafi matuƙa gaya, amma sai ya cije ya ce, "Ba ni da haufi Zara, dan ina son ɗana sosai sabida ni na karɓe shi da dukkan soyayyata, ban kuma taɓa sha'awar kallon shi a matsayin ɗan da ba aure ne ya bani ba. Da uwar shi ba ta yi kamanceceniya da mutanen banza ba, da ubansa ba zai yi silarsa zuwa duniya ba. Ina so ki riƙe wannan har iya ƙarshen rayuwarmu." Yana kaiwa nan ya matsa kusa da ita, ya sa hannu ya ɗauki bebin a cinyarta. Da sauri ta kai hannu da niyyar amsa, amma bai bata ba, ya saka shi a kafaɗa ya juya zai fita. Da sauri ta ce, "Ina kuma zaka fitar min da shi?" Bai kula ta ba, ya sa kai ya yi wucewarsa tare da Kamal. Za ta bi shi Jidda ta riƙo ta tana faɗin, "Ina zaki, ƙaramin mara kunya? Wallahi Zara, in kika kai bawan Allah nan bango ya guje ki, kin kaɗe. Ba kowa ne yake lalata mace ya aure ta ba. Ke kin samu shine kike masa irin wannan wulakancin. Ki fa tana ciki aka ce kin yi Haidar ya guje ki, shi da kike so ɗin. To kaddara auren ki yayi ya ji fanko, zai ci gaba da zama da ke ne? Wallahi ki yi wa kanki faɗa," cewar Jidda cikin matsanancin kuka. "Amma fa kina ji har gori yayi min. Shi me yasa baki yi masa faɗa ba da la'ilal khairati sai ni marainiyar wayanki?" cewar Zara cikin fushi. "Ke kika fara masa kuma ya rama. Miye to?" cewar Jidda gami da miƙewa ta fice a ɗakin, ta je falo gun Mami ta same ta ita kaɗai. Faɗa mata abin da ya faru ta yi. Aiko Mami ta ji rashin daɗin abin da ta yi masa. Ba Jidda ba ma kaɗai, tunda haka ta zaɓa mu sa mata ido. Ai shi Majid ɗin ya fita, ko ma me take taƙama da shi, ki sa musu ido. Aiko Jidda na zaune kiran Majid ya isko ta, dan haka miƙewa ta yi ta fita jin dalilin kiran. A tsaye ta same shi, shi da Kamal suna ta kallon bebin da Majid ya yi ma huɗuba da Muhammad. "Dan Allah Majid, ka yi haƙuri da abin da Diamond ta yi, bata kyauta ba," cewar Jidda lokacin da ta ƙarasa kusa da shi. Murmushi yayi ya ce, "Baki ji da wane suna kika kira ta ba? Diamond fa." Jidda: "To ai ba a samun sa a sauƙi dama, kar ki damu." Murmushi ta ce, "Wallahi Majid, zaman auren ku sai ya sa nishaɗi a zukatan duk wani masoyin ku. Dan irin zaman nan a littattafan Nobel ake samun sa," ta faɗi tana dariya. "Nufin ki ko aure na Da ke ba zai kai nasu ba? Kamal ya wurgo mata wannan tambayar yana kabe ta da ido. Auren mu kuma how? Jidda ta faɗi tana ware ido. Gyara tsayuwarsa yayi, ya zuba hannayensa a jihun wandonsa. Ya langaɓa kai a gefe ya ce, "Tunda na ganki Jidda, na ji ina ƙaunar ki, ba wai iya fatar baki bane, no, har cikin zuciyata. Ina fatan ki zamo mata a gare ni. Please," ya faɗi cikin marairaicewa. Ƙasa da kai ta yi, ta kasa magana, sai juya wayar ta take a hannu ba tare da ɗago kanta ba. Hannu Kamal ya sa ya amshi wayar hannunta, bata sani ba nambar shi yayi dialing, kiran ya shiga tashi wayar, ya miƙa mata wayar, ta amsa kanta a ƙasa. "Jidda, please a duba min abokina, bai da matsala ko kaɗan, kuma mutum ne mai sauƙin hali," cewar Majid yana murmushi. Kai kawai ta gyaɗa mishi, bata ce komai ba. "Jidda, in ba damuwa, muna so ki raka mu siyayyan kayan baby, saboda mu bamu san me kuke so ba," cewar Majid. "Ba damuwa, in kun shirya sai mu je, amma ka bani bebin in kai mata sabida iska," cewar Jidda tana murmushi. "Jidda, ba da ni za ku ba, zan zauna in yi renon bebi na, ba zan bata shi ba, matuƙar za ta ci gaba da alakanta shi da dattin zina, to ni ba zan ɗauka ba. Ka yi haƙuri," cewar Jidda jiki a sanyaye. Kamal ne ya ƙaraso gurin da mota ya ce, "Princess, mu je, kar mu daɗe." Murmushi Jidda ta yi, ta buɗe gaban motar ta shiga, ta rufe, ya ja suka tafi yana ɗagawa Majid hannu. Part ɗinsu ya wuce da baby Muhammad a hannunsa yana ta baccin shi. Shigar shi ɗakin yayi daidai da shigowar kiran Momi ta video call. Zama ya sannan ya ɗaga yana murmushi ya ce, "Momi, sai yanzu labarin ya same ki? Kai ni matsa can ka bani guri, tashi ka je ka haska min mijin nawa in gan shi kamun mu iso a gobe," cewar Momi tana dariya. Ga su Fatima da Daddy a bayanta. Ƙasa yayi da kyamara ɗin setin Muhammad. Aiko gaba ɗaya suka sa ihun murnar ganin shi. Sun jima suna murnar ganin bebin kamun su yi sallama suka kashe. Akan ƙirjin shi ya kwantar da shi, ya shiga ɗaukar su hoto a tare gami da short video. Ajiye wayar yayi, ya ci gaba da tofawa Muhammad addu'o'i na neman tsari daga sharrin aljani da mutum da dukkanin abin cutarwa. Iyayen Majid sun kira iyayen Zara sun musu barka, inda aka taya juna murna. Mami na zaune a falo. Zara ganin magariba na matsowa ba a dawo mata da ɗanta ba ne yasa ta fitowa zuwa falon. Kusa da Mami ta je ta zauna, ta ce cikin alamun jin kunya, "Mami, dama jarirai ana barin su a waje in magariba ta matso?" "Ba a barin su, an so ma a goya su," Mami ta bata amsa domin ta gano dalilin tambayar tata. Turo baki gaba ɗaya Zaran ta yi, sannan ta ce, "To shine wancan mahaukacin zai ɗauki bebin sabon haihuwa ya fita da shi, har yanzu bai dawo da shi ba." Murmushi Mami ta yi ta ce, "To ai dama in uwa mai kula ce, da zaran magariba ta taho duk inda ɗanta yake, ko da ba a kawo mata ba, nemo abinta take ta adana." "To Mami, ki je ki karɓo shi ko ki tura mai aiki," cewar Zara a kunyace. "Rufa min asiri in mutu maza su kai ni. Taya mutum na ganawa da ɗan shi kawai ne a zagwai-zagwai sai in aika a amso min shi? To ba da ni ba wannan aiki. Ai sai dai ku marasa kunya, ki je da kanki ki karɓo." Aiko Zara ba kunya ta miƙe ta nufi ƙofar fita, ta buɗe ta je waje abinta. Cike da masifa ta nufi part ɗin na su Majid. Da ƙarfin masifa ta turo ƙofar ta shiga. A razane Majid ya kai dubansa a gurinta, ganin ita ce yasa ya sauke ajiyar zuciya. "Malam, bani ɗana in je in adana, tunda kai mahaukaci ne baka san dare yayi ba," ta faɗi tana murguɗa masa baki. "Na amshi abuna, ba zan iya baki shi ba, don haka zaki iya tafiya," ya faɗi ba tare da ya kalle ta ba. "A lallai ma ne, ina ga bayan yi wa mata fyaɗe, kai ɗin ɗan giya ne, shi yasa kake maganar da hankali ba zai ɗauka ba. Dalla malam, ni ba ni shi in wuce," ta faɗi tana hararar shi. A hankali ya kai dubansa a gurinta ya ce yana murmushi, "Look Zara, in kina zagi na ne don in ajiye maganar auren da za a yi mana, to ki canja dabara, don wallahi sai na aure ki, zan kuma koya miki sona fiye da komai a rayuwarki. Sai na sa kin yi fatan in na mutu a binne ni tare da ke, sabida ina ƙaunar ki. Da na bari a ɗaura mana aure bayan watanni 6 da haihuwarki, amma yanzu da zaran Jini ya ɗauke, za a ɗaura mana aure. Yana faɗi yana dariyar mugunta. A gidan ubanwa za ka san jinin ya ɗauke ko akasin hakan? Ta faɗi cikin faɗa. Murmushi yayi ya kashe murya ya ce yana kashe mata ido, "Buɗewa zan yi in duba in ga wurin, ai gurin ba baƙona ba ne." Ashe ko ranar zaka baƙunci lahira dan sai na hallaka ka, ta faɗi tana nuna shi da hannu. Dariya ya ce, "Kin ga me bi dama a can ɗin sai rayuwar ta fi daɗi." Dalla tun rufe min baki, ɗan iska kawai, ba abin da ka sani ko ka iya sai iskanci. Na miki alƙawarin mai da ke cikakkiyar 'yar hannu ke ma fice daga nan. Hayaniyar ta ishe ni, ya faɗi yana nuna mata hanya. Kuka ta sa mishi don ba ta da sauran abin cewa sai na ya bata ɗanta. Ko da ta shigo samu ta yayyanta sun zo gaishe ta, gaisawa suka yi, ta miƙa musu bebin ta wuce ɗakinta, ran tana mata zafi. Kamal da Jidda ba su wani jima ba a inda suka je siyayyar duk wani abu sai da suka siyo shi na yaro har da kekunan tafiya. Ɓangaren mai jego ko sai da suka mata akwati huɗu ɗauke da kaya na gani na faɗa. Ko da aka shigar da kayan dan motar store ɗin suka je da ita ne yasa aka kwaso kayan a ciki saboda yawansu. Mami ta yi murna sosai da siyayyar inda ta yi ta sa mishi albarka dan ya kashe kuɗi sosai fiye da 20 millions. Ita ko uwar gayyar ko murna bata yi ba sai ma tsinuwa da ya sha shi da kayan nasa.